Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abinda za mu tattauna shine guzirin watan Ramadana. Bayan haka, addinin Musulunci wata hanyar rayuwa ce da ke umartar musulmai maza da mata, baƙaƙe da farare, yara da manya, da su yi kyakkyawar rayuwa kamar yadda Alƙur'ani da Sunna suka koyar ta hanyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kowa sani, duk wani abu da ya shafi addini yana da rukunai da suke koyar da yadda za a yi shi a Musulunci. Waɗannan su ake kira da shika-shikan Musulunci, wanda ɗaya daga cikin waɗannan shika-shikan na Musulunci shine azumin watan tara, wato watan Ramadan. Ramadan shine watan da musulmi suke ƙauracewa ci da sha da saduwa da iyali a wasu lokuta sanannu tun daga asuba har zuwa faɗuwar rana, wanda shi ake kira azumi. Bayan lada da albarkar da ke cikin yin azumi, likitoci da masana harkar lafiya sun tabbatar da yana ƙara lafiya wa gangar jiki da ƙwayoyin halitta da lafiyar ƙwaƙwalwa. Saboda haka azumi yana da wahala, amma ladan da mai shi zai samu daga wajen Allah da darussan da zai koya na rayuwa baya misaltuwa. Hata kai shi Annabi Allah subhanahu wataala yake cewa ya natar da masu azumi lada na musamman da shi kansa ne zai bashi. Mu yanzu mu tattauna akan manya-manyan ibadu guda bakwai da ake yi a cikin watan Ramadana. Waɗannan manyan ibadu guda bakwai da ake a watan Ramadana, na farko akwai azumin kan kansa. Shi azumin watan Ramadana ibada ce mai girma. Sannan na biyu, tsayuwar dare, ibada ce mai girma, yawaita sallan nafila a cikin watan Ramadana. Na uku, ciyarwa, ibada ce mai girma da ita ma ake yi a cikin watan Ramadana. Na huɗu, shiga itikafi, ibada ce mai girma, shi ma ana yi a watan Ramadana. Na biyar, yawaita addu'a. Addu'a ana son a yi ta a kowane lokaci, amma a Ramadana tana da ƙarfi sosai. Sannan yin umara a cikin watan Ramadana shi ma ibada ce mai girma da ake samun lada. Sannan na bakwai, tsayuwa domin dacewa da daren Lailatul Qadri. Waɗannan su ne manyan ibadu bayan karatun Alkur'ani mai girma da ake son mutum ya yawaita a cikin watan Ramadana. In muka ɗauki ibadun nan guda bakwai da suke da mahimmanci a yi su a nanata su a Ramadana, na farko azumin. Shi azumin falalarsa da girmansa da matsayinsa shine la'allakum tuflihu, la'allakum tattaqun. Allah zai ba wa mutane takawa, ita kuma takawa ita ce key din, ita ce certificate, ita ce wato takarda shaida shiga gidan aljanna. Inna lil muttaqina inda rabbihim jannatun na'im, inna lil muttaqina ma'aba, hada'iqa wa anaba. Saboda haka aljanna ta tabbata ne ga masu takawa. To ita kuma takawa din da take jawo a karɓi aikinka. In awliya'uhu illa al muttaqun, waliyan Allah su ne masu takawa. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqina, Allah yana karɓa ne daga masu takawa. Sannan ya ce Qur'ani shari'a ne amma ga masu takawa, hudan lil muttaqin. Wasiyar da Allah yayi ya ce wato walaqad wasaina allazina utul kitaba min qablu wa iyyakum an ittaqullah, ina muku wasiya ku ji tsoron Allah. Sannan kuma in awliya'uhu illa al muttaquna, waliyan Allah su ne masu takawa. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaquna, su ne masu takawa. Sannan kuma Allah ta'ala ya gaya mana duk mai takawa in ya shiga bala'i Allah zai fitar da shi. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makharaja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita kuma zai fitar da shi daga dukkan wata matsala da ya shiga, ko ta rayuwar duniya ko ta rayuwar lahira ko duka biyun. Allah zai fitar da kai kana da takawa. To gayar azumi, certificate din da zaka karɓa a jami'ar azumi, ka kaddara azumi wata jami'a ce, kwasa-kwasanta su ne waɗannan abin da muka faɗa guda bakwai. Natija da sakamakonta shine ka fitar da distinction a jikin kwalinka, an buga cewa ka sami wato first class a takawa da asabar da kuma wato ka koyi haƙuri, ka koyi takawa, sannan kuma ka koyi tausayi, ka koyi tausayi, ka koyi juriya, ka koyi takawa, kuma ka koyi tsoron Allah. Waɗannan abubuwa in ko su kaɗai ka fita da su, to kowane ɗaya daga cikin su in haƙuri ka fita da shi, Allah ya ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab, wato masu haƙuri Allah yana ba su lada babu lissafi. In takawa ka samu, to inna lil muttaqina inda rabbihim jannatun na'im. In rahama ka samu, arrahimuna yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Idan afuwa aka yi maka, inna Allah afuwun yuhibbul afwa, innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Saboda haka za mu ɗauki waɗannan abubuwa guda bakwai mu fara da su. Abu na ɗaya shine azumi. Wannan azumi akwai falala mai tarin yawa a kansa. Babban falalarsa shine hadisin da ya ce as-sawmu li wa ana ajzi bihi, azumi nawa ne, ni nake sakayya da shi. Mutum ya bar abincinsa, ya bar abin shansa, ya bar sha'awarsa dan ganin girman Allah, to Allah ta'ala zai ba shi ladan da ba a san irinsa ba. Shi yasa wani da ya tambayi Annabi sallallahu me zan ci, kai ta azumi saboda ba makamancinsa. Azumi yana ƙara alaƙa mutum da Allah, yana ƙara tabbatar da imaninka da Allah, yana ƙara nuna imanin.
Ka da Allah, domin zaka iya shiga ɗaki ka ci abinci wani bai sani ba, amma saboda ganin girman da kake wa Allah ba za ka yi haka ba. Sannan abu na biyu shine sallah. Sallah dama ita ce bayan tauhidi ba abin da ya kai sallah. Kuma sallah tana da nafila, tana da farilla. Kuma mafi yawan sallolin nan dama an fi son a yi su ko da daddare ko da rana, ko kuma su zama a jikin farilla. Akwai hadisin Ummu Salama da ya zo da raka'a 12. Idan mutum ya riƙe wannan raka'a 12, ranar alkiyama za a buɗe masa ƙofa aljanna guda takwas, a ce ya zaɓi ta inda yake so ya shiga. Kai raka'a huɗu kafin kai azahar, kai raka'a biyu bayan kai azahar, kai raka'a biyu bayan kai magariba, kai raka'a biyu bayan kai isha, kai raka'a biyu kafin kai asuba. Wannan su ne raka'a 12 da ake so ka riƙe su gangam, ka kai wasa da su in dai ba a halin tafiya ba. Zaka samu lada mai yawa a gurin Allah ta'ala. Daga ciki shine za a baka shiga aljanna, zaka zaɓi ƙofar da kake. Sannan ga koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana raka'a 11 da daddare, ya wata ran ya tsawaita, wata ran ya yi su gajeru, wata ran a farkon dare, wata ran a tsakiyar dare, wata ran a ƙarshen dare, wata ran ya yi shi kaɗai, wata ran kuma a bi shi jam'i. Waɗannan raka'a 11 in ka haɗa ta da waccan raka'a 12, an samu raka'a 20 kenan da uku, an samu 23. To sai farilla da kake yi raka'a 17, azahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha huɗu, asuba biyu. In ka haɗa 17 da 11 da 11 da 12, an samu raka'a 40. Wannan 40 ɗin ka riƙe ta da kyau. Ko kai kaɗai ne, kai raka'a 11 da daddare. In a jam'i ne, kai raka'a 11 da daddare. In ka ƙara babu laifi, amma dai 11 ake so, din Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ƙara akan 11. Wata ran yayi su da tsawo, wata ran yayi su gajeru, wata ran yayi su da wuri, wata ran sai yayi bacci ya kwanta, wata ran sai yayi su zai kwanta, wata ran sai ya kwanta zai yi su, wata rana yayi su a farkon dare, wata ran a ƙarshen dare, wata ran a tsakiyar dare. Ga wutiri kuma. Wutiri shine ana iya yin sa raka'a ɗaya zalla, ana iya yin uku, ana iya yin biyar, ana iya yin bakwai, ana iya yin tara, ana iya yin 11, ana iya yin 13. Wutiri shine ƙarin raka'a ɗaya akan raka'o'in dare, sai ya zame musu wutiri. Sannan kuma akwai sallar duha, sallar hantsi, wanda ana yin raka'a biyu, ana yin raka'a huɗu, ana yin raka'a shida, ana yin raka'a takwas ma wasu lokutan, har ma raka'a 12 an ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da hantsi, wanda ake zaton ko ramo sallar dare ne ko ita duha ce take yin tsawo har ta kai raka'a 12. Kun ga waɗannan nafilfili ne da mutum zai yi. Akwai mutlaqan, akwai muqayyad. Akwai nafilfili na marasa iyaka, akwai masu iyaka. Marasa iyakan shine ka ɗora wa kanka cewa Ramadana zaka dinga nafilfili kullum, bayan kayi waɗannan zaka ƙara don samun lokaci da ƙarin lada. Wannan duk babu laifi a cikin nafilfili waɗanda ba a zo musu da iyaka ba. Masu iyaka kuma tsaya kan iyakarsu, marasa iyaka kuma wanda aka ba da dama a ta yi, sai mutum ya ɗebi yadda zai yi, tunda ko ba iyakan da dole kai zaka wa kanka iyaka yadda zaka iya. Sannan abu na uku shine ciyarwa. Ciyarwa tana da falala. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce: "Ittaqin nara walau bi shiqqi tamra." Ka kiyaye kanka da wuta koda da sadakar tsagin dabino ne. A ce baka mallaki komai a duniya ba sai dai dabino ƙwaya ɗaya, to maimakon ka cinye ƙwaya ɗayan, ka tsaga, ka ɗau rabi ka ci, ka ba wani rabi. Allah zai iya tsare ka wuta sakamakon wannan sadaka da kai ta rabin dabino. To ina ga wanda ya kunu, ko ya koko, ko ya fura, ko ya lamurje, ko ya soɓo, ko ya kosai da koko da waina, ya kek, ya ba da ruwa, ya ba da dabino ga masu azumi suka buɗe baki. Wannan ai ladansa Allah ne kaɗai ya sani. Mu da muke da zunuban nan da yawa, muke da takaita wajen ayyukan ibada nan da yawa, in mun samu dama mu yawaita, tunda ba samun dama muke mu yi ba. To a Ramadanan nan ya kamata wanda zai iya ci da mutum biyu kullum, ko uku kullum, ko ɗaya kullum, ko biyar, ko 10, ko 100, ko 1000, ko 100,000 kullum. In dai kana da hali, kai ciyarwa da yawa a Ramadana ga masu sahur, ga masu buɗe baki, da kuma waɗanda suke suna son su yi azumin amma saboda talauci da karewa arziki ba su da damar da za su yi. To ka yawaita ba da sadaka ta wato ko ɗanyen abinci, ko dafaffe, ko da yawa ko kaɗan. Kakkare na abin da zaka bayar, kuma kakkare na wanda zaka ba. Wani kana ganin sa da babbar riga nan, wataƙila ma bai ci ba, wataƙila ma bai sahur ba, kuma yana tunanin ma ya zai yi buɗe baki. To kaga wannan taimakawa mutane da abin da za su yi sahur su yi buɗe baki da yalwata mutane, in ma ba za ka iya bayarwa sadaka ba, to ko ciyarwa ne, ko ragi ne kai a wajen siyarwa, kai subsidy, ka rage wa mutane wato abin da za su siya din, ka rage. In kana siyarwa 10,000, ka ce ya koma 8,000 albarkacin azumi. Wallahi Allah zaka ga buɗe a cikin al'amarinka saboda ka sassauta al'ummar musulmi. Arrahimun yarhamuhum arrahman, yarhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Sannan abu na huɗu shine wato addu'a. Lalle azumi watan addu'a ne. Mu yi amfani da lokutan da muke tsakar yin azumi mu yi addu'a da yawa, domin addu'a mai azumi ba a maido da. Mu yi amfani da lokacin buɗe baki mu yi addu'o'i da yawa, domin lokacin buɗe baki lokaci ne na amsa addu'a. Mu yi amfani da lokacin sahur, shi ma lokaci ne na addu'a, lokaci ne da Allah yake cewa ina masu, Allah yana sakkowa sakko da ta dace da shi, yana cewa ina masu nema in ba su, ina masu roƙo in ba su, ina masu buƙata in biya musu. Kaga lokacin sahur ne wannan lokaci. Kaga za mu yi amfani da waɗannan, muna da shi guda 30 30 30, kana da lokaci kusan 90 wanda zaka yawaita addu'a. Ga juma'a, juma'a za ta faɗo a Ramadana. Dama juma'a akwai lokacin karɓar addu'a, kuma gashi ta faɗo a Ramadana, kaga darajar ta ya ƙaru. Sai mu yi amfani da wannan mu yi wa kanmu addu'a ta gari, mu yi wa ƴaƴanmu, mu yi wa iyayenmu, mu wa matanmu, mu wa al'umma musulmi, mu wa al'umma duk duniya ma, kowa ma ya zauna lafiya, domin zaman lafiyan kowa zaman lafiyan ka ne. Sannan mu yi wa ƙasar mu addu'a, mu yi wa shugabannin mu addu'a, mu yi wa malaman mu addu'a, mu yi wa iyayen mu addu'a, mu yi wa kanmu addu'a, mu yi addu'a duk wata musifa da duk wani bala'i da duk wani tashin hankali da duk wata musifa.
Da duk yaƙi da kashe-kashe da annoba da kwalara da bala'i duka Allah ya tsare mu, ya tsare al'umma, ya tsare duniya baki ɗaya. A zauna lafiya, domin ko me kake yi in ba zaman lafiya ba za ka ci nasara ba. To ai amfani da Ramadana wajen roƙon alkhairi da fatan alheri. Sannan abu na biyar shine karatun Alƙur'ani. Alƙur'ani dama kafin ma ya zama watan Ramadana sai da ya zama watan Alƙur'ani. Kuma Allah ya ce shaharu Ramadana allazi unzila fihi alqur'an. A ciki aka saukar da Qur'ani. Da haka watan Qur'ani ne, watan Ramadana ne. A yi amfani da wannan dama wajen yawaita karatun Alƙur'ani da sauraron karatun Alƙur'ani da halartar majalisosin da ake karatun Alƙur'ani, domin Alƙur'ani dama ai Allah Ta'ala ya gaya mana cewa yatlunahu haqqa tilawati. Haqqa tilawatihi ya haɗa da koyan karatunsa, haqqa tilawati ya haɗa da kyakkyawan binsa, haqqa tilawati ya haɗa da fahimtar hukunce-hukuncensa da aiki da su. Akwai tilawatul hurufi, akwai tilawatul ittiba, akwai kuma tilawa bi ma'anar ittiba, ka bi Alƙur'ani, ka bi hukunce-hukuncensa, ka yi aiki da su, ka bi labaransa, ka gasgata su, ka kuma ɗauki izina daga cikin su. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya ce innal qur'ana shafi'un mushaffa'un, Qur'ani mai ceto ne abin bawa ce. Kuma ya ce qira'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamah shafi'an li ashabihi, karanta Qur'ani zai zo ranar alkiyama yana ceton masu karatunsa. Sannan ya ga wani majalisin Alqur'ani akan lulluɓe shi da wasu manyan darajoji guda huɗu: nazala alaihim sakina, gashiruhum rahmat, hafarhum malaikatu, zakarahum Allah fi man indahu. Za a samu daraja ta farko a majalisin Alqur'ani shine Allah Ta'ala zai ambaci waɗannan mutanen, sannan kuma mala'iku.